أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yau wato muna ranar Alhamis ko 11 ga watan 5, wanda ya kai 21 kenan ko ga watan Shawwal na wannan shekara ta 1444 a hijiriya. Yau mun dawo, ko in ce za mu dawo karatunmu na Raƙaul Aswaf, wanda a yau za mu yi karatu na 100 cif, kuma za mu shiga matsala ta 36, wadda a cikinta za mu ji abin da ya faru na maganar abin da ya shafi ƙissar Sayyidatuna Hindu da kuma wato abin da ya faru na yaƙin Uhud. To, takallam al-muntasib anta mori yayi magana haula ma auratu min Jawahir al-Ma'ani, game da abin da na kawo a cikin Jawahir al-Ma'ani juz'in farko shafin 81, min qaulin shay Amar Tijani, na daga faɗin cewa Amar Tijani da yake faɗa difa'an an Hind binti Utba, yana difa'i game da Sayyidatuna Hindu yar Utba. Wa fi hadha yaqulu sallallahu alaihi wasallam, Shehu ya ce a cikin wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa fi Hindu binti Utba, a cikin Hindu yar Utba, wa kanat min a'zamil adawati lillahi wa rasulihi, tana cikin mafi girman masu adawa ga Allah da manzon Allah. Wa akalat kabida Hamza, ta ci wannan hanta ta Sayyidina Hamza radiyallahu anha, radiyallahu anhu, Allah ya dare shi, gaizan wa hikira, saboda gaizinta da kuma hikirinta na rai a lokacin. Wa qala, sai manzo Allah ya ce la yajtami'u kabid Hamzata wan nara fi jawfiha abada, ba zai yi a hada ga hantar sai da Hamza da wuta a cikin cikinta ba har abada. To sai Shehu Tijjani yake cewa akhbara sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu ya ba da labari bi anna sa'idatun, cewa ita ya aljanna ce, bi arbahil inayatil azaliyya, saboda wato asalin kulawa ta tun azal da Allah ya mata, walam yadurruha ma fa'alat, abin da ta nan bai cutar da ita ba. Wannan ƙarin bayanin Shehu Tijjani kenan. To wasu tamarra qailan an tamara ci gaba da cewa hadha kazibun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ce wannan ƙarya ce, bata annabi bai faɗi wannan magana ba. Wa kaifa yuqalu hadha, ya za a faɗi wannan magana da Hindu, daga Hindu ya Utuba, ma anna fa'alat ma fa'alat min akal kabdi, bayan ta yi abin da ta yi na cin wannan hanta. Wa za wahshiyun, ga ma shi Wahshi din Allah zai katala wanda ya kashe shi, wa ma tawbati, tare da cewa ya tuban, wa Islami da musuluncinsa, la'anahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan tamar ce ai annabi ya la'ance shi, wa dare da ma ya kore shi. Fa aina al'adl huna, dan tamar ce ina adalci a nan? Wanzur ila akhir amr Wahshin ashabi, ya ce ka duba ƙarshen lamarin Wahshi, shi wannan sahabin. Wayannan ka san dama shi dan tamori aikin sa gaya wa sahabban manzon Allah magana. To a nan ma ga wani ya saka samun wata kafa, sai ce kai duba zuwa ƙarshen lamarin sahabi Wahshi. Fa ma qatlihi li Musailimatul Kazzab, duk da ya kashe Musailimatul Kazzab, fa innahu akhiran mata sikira, wai ya mutu yana mashayi fil hanut, a cikin wajen shaye-shaye. In ta bi lisani, wannan abin da ya faɗa kenan da harshen sa, Allah ka kiyaye. Al jawab, amsa, hadha al hadisu, shi wannan hadisi da aka kawo, mimma khafiya alayya hukum isnadi awwalan, yana daga cikin hadisin da hukuncin isnadin sa ya zama ya buya gare ni a farko, hatta auratu fi idza, har na kawo shi a cikin ita wannan gidan rediyo. Mu'tamidan, ina mai dogaro ala ruwayati Shaykh Tijani lahu, cewa Shaykh Tijani ya rawaice shi a cikin Jawahirul Ma'ani. Wa azunnu, kuma ina zaton anna Shaykh Ahmad Tijani, cewa Shaykh Ahmad Tijani rawa hadha hadisa bil ma'ana, ina ga ya rawaito shi ne da ma'ana. Wa huwa ma rawahu Ahmad bin Musnad, shine abin da Ahmad dan Hanbali ya kawo cikin musnadinsa lamba ta 4414. Wa fi, a cikin wannan ruwaya, fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kana Allah li yudkhila shay'an min hamzatin nar, Allah bai tabbata da shigar da wani abu daga Sayyidina Hamza cikin wuta ba. An gane ko? Kaga yanzu wannan ruwaya ta sha bamban da waccan ruwaya ta dazu, amma ta yi kama. Ma kana Allah li yudkhila shay'an min hamzatin nar, Allah bai tabbata da shigar da wani abu daga Sayyidina Hamza cikin wuta ba.
Wa hadisun tawilun, hadisi ne mai tsayi, wasu ya tabbasa anhu annahu hadisun lam yasiha, sannan ba shi zai zo nan gaba akan sa cewa hadisin bai inganta ba. Bal bari ma wa ahadisu akal kabid Hamza kulluha da'ifa. Hadisan cewa wai Sayyidina Hamza, wai a Nana Hindu ta ci hantar Sayyidina Hamza, duk hadisan ba su inganta ba. Wasa ya ci zikiru ba'd al'ana insha Allah, da sannan za mu ambato su daga cikin su, amma bai inganta ba. Rawa Ahmad, Ahmad ya rawaito a cikin Musnad 4414, wa Ibn Sa'd fi Tabaqat al-Kubra, Ibn Sa'd ma ya rawaito, wa Ibn Abi Shayba fi al-Musannaf, wal lafzu li Ahmad, lafzun Ahmad dan Hanbali ne. Qala, ya ce hadathana Affan, qala hadathana Hammad, qala hadathana Ata ibn Sa'ibi an Sha'bi an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud, annan nabiyya annan nisa, cewa mata kunna yawma Uhud, sun kasance a ranar yaƙin Uhud khalfal muslimin, suna bayan musulmai, ya jahazna ala jarhal mushrikina, suna ƙara wa afsa wato sukar nan da musulmi ake wa mushrikai su ƙarasa su. Falau halabtu yawma idhin, da zan yi rantsuwa a wannan ranar, rajautu an abarra, ina kaunan wannan rantsuwar tawa ta cika, ma'ana ba zan yi kai ba. Innahu laysa ahadun minna yuridu dunya, duk cikin mu ba mai neman duniya, in ji Abdullahi ibn Mas'ud. Hatta anzalallahu azza wa jalla, har sai da Allah ya saukar da aya, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, summa sarafakum anhum liyabtaliyakum. Falamma khalafa ashabun nabi sallallahu alaihi wasallama, yayin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka saba wa asaw ma umiru bihi, sannan suka saba abin da aka musu umarni da shi, ufrida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi tis'ati, sai aka bar manzon Allah a cikin mutum tara, sab'atu min al-ansar, bakwai mutanen Madina, wa rajulain min Quraish, da mutum biyu da Quraishawa na Makka, wa huwa ashiruhum, manzon Allah shine na goman su. Falamma rahaquhu, yayin da suka kai kamar sun zo ga su gashi, qala, sai manzon Allah ya ce, rahimallahu rajulan raddahum anna, Allah ya jikan mutumin da ya kore wayannan mutane ga barinmu. Qala Abdullahi dan Mas'udin ya ce, fa qama rajulun min al-ansari, sai wanda daga cikin mutanen Madina ya tashi, fa qatala sa'atan hatta qutila, yayi yaki sa'a guda sai da aka mashi shahada. Falamma rahaquhu aidan, yayin da suka sake zuwa suka zo ga su gashi, qala, sai manzo Allah ya ce, yarhamullahu rajulan raddahum anna, Allah ya ji kan mutumin da ya mai da wayannan mutane gabarin mu. Falam yazal yaqulu za, annabi bai gushe bai na faɗa haka hatta qutila sab'atu, har sai da aka kashe mutum bakwan nan na mutanen Madina. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam li sahibaihi, sai manzo Allah ya ga wayannan sahabban nasa guda biyu yan Makka, ma an safana haula'i, wato wayannan ma an safana ba su mana adalci ba, ma'ana wayanda suka kaura jikinsu suka ƙyale ba su mana adalci ba. Fa ja Abu Sufyana, sai Abu Sufyana ya zo, fa qala, sai Abu Sufyana ya ce, ulu Hubal, ma'ana Hubal ya dawaka. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo ya ce ku ba su amsa, qulu Allahu a'la wa ajal, ku ce Allah ne maɗaukaki mai girma. Fa qalu Allahu a'la wa ajal. Fa qala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce, lana Uzza wala Uzza lakum, mu muna da wato kaza haman takama ke da Uzza, amma mamaki wai muna da Uzza ko ba ku da Uzza. Fa qala Rasulullahi sallama, sai mun yake cewa da shi, qulu, ku ce da shi, Allahu maulana wal kafirun la maula lahum, ku ce Allah ne majibincin lamarin mu, su kafirai ba su da wani mai majibincin lamari. Sun makala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce, yawmun bi yawmi Badr, yau ɗin nan wato sakamakon ranar Badar ce, yawmun lana wa yawmun alaina, wato yau rana ta ku ce, gobe kuma tamu ce. Yawmun nasa'un, yau an samu jinkiri, wa yawmun nasar, gobe kuma an sami kishi haka. Hanzalatun bi Hanzala, an kashe mana Hanzala kuma mun kashe Hanzala. Wa fulanin bi fulanin, an kashe mana wani mun kashe wani. Wa fulanin bi fulanin, an kashe wani mun kashe wani. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai wanda Allah yake cewa la sawa'a, ba wani tsara a cikin mu, ba zai idan an kashe Abu Jahil ku sai kun kashe Sayyidina Hamza a nan ba, ina ba gane ba gami, ina ba gane. Amma katalana fa ahyawun yurzaquna, annabi ce su wanda aka kashe mana rayayyu ne ana azurta su, wa qatalakum, amma wanda aka kashe muku finnari yan wuta ne, yu'adhabuna ne masa azaba. Qala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan yake cewa qad kana fil qawmi musla, a cikin jama'an nan za a samu musla, ma'ana za a samu wasu an yanke musu hanci, an yanke musu kunni, shine musla. Wa in kanat a la'an gairi mala'in minna, Duk da cewa ba a cikin mu ba mu ne muka yi ba, in ji Abu Sufyan. Ana ji ko? Ma amartu wala nahaitu wala ahbabtu wala karitu. Yace ba ni ne umarni ba, amma ban hana ba da aka yi. Ban so ai ba kuma ban ki ba. Wala sa'ani wala sarrani, bai bakanta mun bai faranta mun ba. Qala, sai ya ce fa nazaru, sai suka duba. Fa iza Hamzatu qad buqira badanu. Sai gashi sayyidina Hamza an buɗe cikin sa. Wa akhadhat Hindun kabdahu. A lokacin sai da Hindu, Allah ya kare da gare ta, ta kama wai ta riki kabdahu, hanta ta sa, falakata, sai ta tauna ta. Falam tastadi an takula, bar samu damar ta ci ba. An gane? Falam tastadi an takula kenan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa a akalat minu shay'an, ta ci wani abu daga cikin ta? Qalu la, suka ce bar ci ba ya Rasulullahi. Qala, sai manzon Allah ya ce ma kana Allah li yudkhila shay'an min hamzatin nara. Ai Allah dama ba zai bar wani abu daga cikin Hamza, sayyidina Hamza, ya shiga wuta ba. Ko ba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Hamza, sai manzon Allah ya ajiye Hamza, fa salla alaihi, sai salla gare shi. Waji abi rajul min ansari, aka zo da mutum daga mutanen Madina, fa wudiya ila janbihi, aka sa shi a kusa da sayyidina Hamza, fa salla alaihi, salla gare shi. Farfi al ansari, aka ɗauke wannan mutumin nan na Madina, wato riƙa Hamza, aka bar Hamza. Sun maji abi akhar, aka zo da wani, fa wada'ahu ila janbi Hamza, aka sanya shi a kusa da Hamza, fa salla alaihi, sai salla gare shi. Sun murfi'a, aka ɗauke shi. Sun muturika Hamza, aka wa turika Hamza hatta salla alaihi yawma idin 70 salatan. Sai manzo Allah ya salla 70 a wannan ranar. To qultu hadha hadis, shi wannan hadisi huwa mu'tamadul qa'ilin bi anna Hindan aka kabir Hamza, shine madogarar masu cewa wai sayyidina Hindu ta ci hantar sayyidina Hamza. Hatta wasafa hazal muntasib bil aina, har sai da wannan tamori wai ce mata mayya. Alhalin kuwa wa huwa hadisun da'ifun, hadisi ne mai rauni. Wa ilaika bayanu illatihi, barka zai kaɗan daga cikin illolinsa. Abu na farko, fil isnadi Hammadu ibn Salama, akwai Hammadu dan Salama a cikin isnadin. Wa qad sabaqa miraran, ya gabata ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, anna ahadisu Hammadin kulluha marduda inda al-muntasibi, cewa duk hadisan Hammadu ba ababan karɓa ba ne a wajen dan tamori. Hadhihi illa, ita wannan illa mukhtasatun bihi, ta keɓanta ga ɗan tamori shi kadai, wala in fikaka lahu minha, ba ya dama kwacewa daga gare ta. Abu na farko kenan. Abu na biyu, alinqidawu bayna Sha'abi wa Ibn Mas'ud. Akwai yankewa, akwai inqida'in isnadi tsakanin Sha'abi wanda aka ce ya rawaito hadisin daga Abdullahi ibn Mas'ud, to sa da shi ba. Qala Abu Hatim fi Marasil, Abu Hatim ya faɗa a cikin Marasil ya ce samitu abi, na ji babana Ibn Abi Hatim kenan, ya kula yana cewa lam yasma'i Sha'abi min Abdullahi ibn Mas'ud. Haji magana ko? Sha'abi bai ji ba daga Abdullahi ibn Mas'ud. Wa qala al-Hakim, Hakim ya faɗa a cikin Ma'rifatu Ulumul Hadis a shafin 111 ya ce wa annan Sha'abiyya, shi Sha'abi lam yasma min Aisha, bai ji daga Aisha ba, wala min Abdullahi ibn Mas'ud, bai ji daga Abdullahi ibn Mas'ud ba. Ai gwara ma na Aisha, na Aisha shekara ta nawa ne malam? Na 57 ko? To shi Abdullahi ibn Mas'ud fa, a'a, me yake ma 50? Ana magana tsakaninsa da Sayyidina Usmanu, ba san tsakaninsu dan kaɗan ne. An fahimta ko? Shekara 30 da wani abu ne tsakaninsu. Sadaka ba bai kai shekara 50 ba, tun da bai ji daga Aisha ba, ya zai ji daga Abdullahi da Mas'ud? An gane maganar? Yawwa. Saboda haka a wato wannan kenan. Yace wala min Usama bin Zaid, bai ji daga Usama dan Zaid ba, wala min Ali, bai ji daga Sayyidina Ali ba. To tun daga ma bai ji ma daga Sayyidina Ali ba, Sayyidina Ali shekara nawa ya su? Na 40 ko? To wa inna ma ra'ahu ru'yatan, kada ya gan shi ne kawai, amma bai ruwaya da gurinsa ba. Wa qala al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗa cikin at-Tahzib, ya ce wa qala ad-Daraqutni fi su'alati Hamza, Daraqutni ya faɗa cikin su'alati lam yasma min Ibn Mas'ud wa inna ma ra'ahu ru'yatan, kawai ganin sa yayi amma bai ruwaya da gurinsa ba. Wa hadhihi illatu, wannan illa kafiyatun fi darhi hadha al-khabar bi rummati, ta isa jefa da wannan hadisin gaba ɗayansa. To illa bi kenan ko? Sai illa ta uku. Wa fil isnad aidan Adaw bin Sa'ib, akwai Adaw dan Sa'ib. Qala fil Hafiz fi Taqrib saduqun ikhtalat, saduqun ne mai gaskiya ne amma ya sami ikhtilati. Wa wasafu bi dhalika al-Ijli fi Siqat wa Ibn Adiyin fil Kamil.
Bukhari ya faɗa cikin Tarikh Kabir, ya ce wa qala Yahya al-Qattan ma sami'tu ala min an-nas yaqulu fi Ata ibn Sa'ib shay'an, ban taba jin wani yana faɗar wani abu a cikin hadisin Ata dan Sa'ib ba fi hadisi al-qadim, a tsohon hadisin sa. Ma'ana ya samu wato yana da zamani guda biyu, akwai zamanin sa tsohon zamani, hadisansa karbabu ne, amma da ƙarshe hadisansa ba su karbu ba. Ƙila li Yahya, aka ce da Yahya al-Qattan, ma haddasa Sufyanu wa Shubata sayyun huwa, abin da Sufyanu da Shuba ya zantar ya inganta? Kala ya ce na'am, ya inganta, illa hadisaini, sai hadisai guda biyu. Kana Shubatu ya qulu, yana cewa samitu ma bi akhara, na ji sa ƙarshe. Fa hadha alqawl min Yahya al-Qattan, wannan zance na Yahya al-Qattan yubayyinu lana, yana bayyana mana anna ma ruwiya anhu ba'da al-ikhtilati la yutajju bihi, abin duk da aka rawaito bayan wannan ikhtilatin ba aka hujja da shi ba. Wa huwa da'ifun da'ifun, hadisi ne wanda yake mai rauni. Wa hadha hadisu, shi kuma wannan hadisi makaranta yanzu, min ma ruwiya anhu ba'da al-ikhtilati qada, lalle a rawaito a wajen sa bayan ya samu ikhtilati ƙwarai da gaske. Me yasa? Li'annahu min riwayati Hammad bin Salamah anhu kama sabaqa, saboda wato Hammad bin Salamah ya rawaito daga gare shi kamar yadda ya gabata. Wa qad qala al-Uqayli, Uqayli ya ce wa sama'u Hammad bin Salamata, jin Hammad bin Salamata ba'da al-ikhtilati, bayan ikhtilati ne, kaza na qalu anhu Ibn Qattan, haka ne Ibn Qattan ya rawaito daga wajen sa. Wa allaka ala zalika Ibn Hajar, Ibn Hajar yayi taliki kan wannan a cikin Tahzib, ya ce fastafadna min hadhihi al-qissa, sai muka fa'idantu daga wannan kissa, anna riwayatu Wahaibin wa Hammad, riwayar Wahaibu da riwayar Hammadu da Abi Awanata anu gare shi, fi jumlati ma yudkhilu fil ikhtilati, yana cikin jumlar abin da za a shigar da shi a cikin ikhtilati. Wa saqa hadha hadisa Ibn Kathir, Ibn Kathir ma ya kawo wannan hadisi a cikin Bidaya wan Nihaya, fa qala aqibahu, bayan ya kawo shi sai ya ce tafarrada bihi Ahmad, Ahmad ne kadai ya kadaito da shi. Wa hadha isnadun fi dha'fun aidan min jihati Ata ibn Sa'ib, wallahu a'lam. Yace wannan isnadi wato yana da rauni ta ɓangaren Adawu dan Sa'ib, Allah ne masani. Wa saqa wal Haythami fi Majma' Zawaid, Haythami ya kawo cikin Majma' Zawaidi a lamba ta 10,072, wa qala, sai ce rawahu Ahmad wa fi Adawu ibn Sa'ib wa qad ikhtalat. To wannan a dalili na uku kenan ko? Sai dalili na huɗu. To wannan dalili kuma, wa fil hadisi nakaratun, akwai nakara cikin hadisi. Ana ji ko? Shi nakara, ina zan a can baya mun yi bayanin ta. An gane? Ya zo da misali daga cikin hanyoyin da ake gane nakara cikin hadisi, ya zamanto ya zo ya kore wata ƙa'ida tabbatacciya wadda aka santa a cikin addinin musulunci. Kama a ce ga wani hadisi ya zo ya kore samu Allah, an gane ko? Ko kuma ya tabbatar da faruwa Allah, sai ce wannan hadisin munkar ne, ba zai karɓa ba. Ina fatan gane. Bisa irin hadisan da zake rawaitowa kamar mawdu'an hadisai da ake cewa, akwai wani hadisi ma da ake cewa wai da Ibn Jawzi ya kawo a cikin mawdu'at nasa, wai da lokacin da Allah ya nufi zai halicci kansa, kaji ba yana babu kenan zai halicci akwai da Allah ka zo dan ƙarya, wai da Allah ya nufi zai halicci kansa sai ya halicci doki, sai dokin ya zura a guje ta gudu, to da dokin ya gaji sai i gumi, da wannan gumin sai Allah ya halicci kansa kuma da shi. Dan Allah kai da gaji malam. To ai ba ma haka ba Garba Allah da fa ba shi, sannan kuma ya samar da akwai. Ai wannan hira ce, ai ba a taba samu babu ba ta samar da akwai, ko ba haka ba ne ba? Baka taba ganin zirika sun tabbatar sun samar da lamba ba. To irin wayannan abubuwan ne kai daga ji ka san ma daga wajen suwa suka fito, daga wajen mujassimawa ne, makaryata masu cikin ta Allah, Allah ka kiyaye mu su. To saboda haka a faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a akalat minhu shay'an, ta ci wani abu daga cikin hadisin, daga cikin wannan wato hantar? Qalu, suka ce labarci ba. Sai annabi ce ma kana Allahu li yudkhila shay'an min hadhihi nara, Allah ba zai shigar da wato sayyidina wato wani abu na sayyidina Hamza cikin wuta ba. To ai a nan wajen faqad aslamat Hindun, ayin ta musulunta, wa suna islamu, musulunta ta kuma ya kyau. Faqad rawal Bukhari, Buhari ya rawaito da Muslim daga Nana Aisha, Allah ya daɗe ta, anna qalat, cewa ta ce ja'at Hindu bintu Utba, Hindu ta zo zan manzon Allah, qala, take cewa ya Rasulullahi, ya maikin Allah, ma kana ala zaharil ard min ahli khiba'in ahabba ilayya min an yazillu min ahli baika. Tace wallahi da ya Rasulullahi, a ban kasa duka ba wasu ma'abota hema da nake so su kaskanta irin ma'abota hemarka. Suke gaya wa manzon Allah, summa ma asbaha al-yawm ala zahar al-ardi ahla hiba'in ahabba ilayya an ya'zu min ahli hibaika. Sana yau kuma ya Rasulullahi, wallahi ba ahalin da nake so su dawaka Ba wata hema da nake so ta ɗaukaka irin ahalin hema ka ya Rasulullahi. Qala sallallahu alaihi wasallama wa aidan, sai manzo Allah ya ce to ni ma haka. An gane ko? Wallazi nafsi biyadihi, annabi ya kara da cewa na ran da wanda rai nake ga hannun ga ikonsa. Kaga a nan wajen gashi da kansa annabi yana cewa yana son ɗaukakar Bani Umayya. Qalat ya Rasulullahi, tace ya makin Allah, inna Aba Sufyana, haƙiƙa Abu Sufyana rajulun misikun, mutum ne wanda yake mai kankamo. Fa hal alayya harajun, ina da laifi an udi iman min allazi lahu, wato allazi lahu iyalana, na ciyar da iyalinmu daga abin da yake hannunsa, ma'ana na ɗauka ba tare da na sanar da shi ba. Ƙala, sai manzo Allah ce la arahu illa bil ma'rufi, ba na yadda da haka sai idan ya zama to ma'rufi ne, ma'ana abin da dole sai an yi wannan sai a yi, sai a ɗauka a ciki a yi amfani da shi. Yawwa. To wa malumun, sanannen abu ne annal islamu, cewa musulunci ya jibu ma qabla, yana wato goge abin da yake gabaninsa, kamar yadda cikin hadisi ingantacce. Wa qad qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa, qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa. Ko summa hunaka riwayatun ghayra hadhihi, sana ko su ruwayoyi wani wayannan, wayya kulluha da'ifa, dukkan su masu rauni ne. Wa ilayka ba'd min, ga wasu daga ciki. Rawal Waqidi, Waqidi ya rawaito fil Magazi da isnadin sa, an gane ko? Yace falan ma qutila qatala Washiyun Hamza, yayin da Washi ya kashe Sayyidina Hamza, qala, sai ya ce to a cikin sa sai ci gaba cewa wa zakarat Hindan wa malakiyat ala abiha wa ammaha wa akhiha. To a wato sai ita Hindu sai ta tuna da abin da ta riska da gwazon babanta, ko Utubatu kenan, wa ammaha, da ammanta, da kuma akhiha, dan uwanta. Wanka shafa anu ashabahu hina aikanu motahu, sannan abokansa suka zama sun yaye da garin yayin da suka tabbatar da ya mutu. Wala ya rauni, ba sa gani na. Fa akarra alaihi, saboda sai aka kai hari gare shi, fasha qaqatu badanahu, sai na tsaga cikinsa. Fa akharajtu kabidahu, na fitar da hantarsa, wai sai na Hamza, in ji ta a Hindu. Fatitu biha ila Hindun. To wannan din kenan, Washin kenan ko? Shikenan sai na zo ya zuwa Hindu ya Utuba. Fa qultu, sai nake cewa ma zali in qataltu qatil abiki, me zaki min na kashe wanda ya kashe babanki? Qalat, sai ke cewa salbi, ko ma'ana duk abin da aka tube zan bayar. Fa qultu, sai nace hadhi Kabiru Hamza, wannan hanta Sayyidina Hamza ce. Fa madagatha summa lafazatha, wai na fahim na Hindu ta tauna sanan ta tofar. Fala adari, ban sani ba, lam tasuguha, ta kasa taunawa, ta kasa haɗiyewa ne, au qazarata, ko ta yi kyamace ta ne. Fa nazar siyabaha wa huliha fa nihi, sai ta cire da tufafinta da kayan adanta, sai ta bani baki ɗaya, tun da ta ce za ta bar tubanta baki ɗayansa. To wayya ruwayatun mawdu'a, wannan ruwaya ce mawdu'iya. Wa yakfi bi wadaiya, ya isa a tabbatar cewa wato ruwaya ce mawdu'a, an yi kala a ce rawa hal Waqidi, Waqidi ne rawaito ta, la'annahu, domin shi Waqidi kazzabun, makareci ne, kama sabaka min takzibi Ahmad ibn Hanbal lahu, kamar da mun wuce a baya a ranar littafi, Ahmad dan Hanbal ya ce kazzabun ne. Wa kazzaba aidan Ibn Ma'in, Ibn Ma'in ma ya kareta shi. Wa qala Nasa'i, Nasa'i ma ya ce yadhul hadisa, yana yin wada'in hadisi. Bal bar dai wa kazzabahu aidan al-Imam Shafi'i, Shafi'i ma ya kareta shi. Wa qala Zahabi fil Mizan, Zahabi ya faɗa cikin Mizan ya ce wastaqarra al-ijma'u ala hadha al-Waqidi, ya ce ijma'in malaman, wato kaza so ijma'in malaman fiqh, to nan ijma'in malaman hadisi ya hada kan cewa Waqidi mutum ne mai rauni. To warawal qissata aidan Ibn Ishaqa, Ibn Ishaqa sahibul Magazi ya rawaito wannan kissa a juz'i na farko shafin 333. Faqala, sai ce qad waqafat Hindu bint Utba, Hindu ya Utba ta tsaya, kama haddasa ni Salihu bin Kaisana, irin yadda Salihu dan Kaisana din ta da ni, wan niswatul atuna ma'a da matan da suka to tare da ita, yumassilna bil qatla, suna yin musula da wanda aka kashe, min ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yajda'ana al azana, suna yanke kunnuwa, wal anafa, da hanci baki ɗaya, hatta takazat Hindun min azanar rijali wa anafiyam, har sai da Hindu, an gane ko, tarki hazman wa qala'ida, ta ɗauki wato kunnuwan mutane da hancinsu sai ta zira a jikin zare, an gane ko.
Kamar tarbi ta riƙe shi qala'ida, wato abin ratayawa. Wa halat khazamaha wa qala'ida wa qurdaya wahshiyan, ta cire dukkan kayan tubanta na ado, an gane ko, irin su yari, irin su sarƙa, irin su wato zobuna, ta ba wa wahshiyu baki ɗaya, wanda shine gulamu Jubair bin Mut'im, yaron Jubair dan Mut'im. Wa baqarat an kabid Hamza, sannan ta buɗe cikin sai da Hamza falakata ta tauna, falam tastadi an tasiga, ba ta samu damar tauyewa ta haɗiye ba. Qultu, to wannan isnadin ya, wato labarin ya kare zuwa ƙarshen sa. To amma dai shi ma labari ne na kannan kurege, an gane ko. Fiya zai kisa ita illata ne, akwai illa guda biyu a cikin wannan kissa. Na farko, da'afu Muhammad ibn Ishaq, akwai rauni na Muhammad dan Ishaq. Qala Zahabi, Zahabi ya faɗa cikin Mizan, ya ce a wasaqa ghairu wahidin wa wahawu akharuna, wannan ɗaya ba ɗaya ba ya saka shi, amma wasu sun raunana shi kamar Daraqutni, amma wa salih hadis, hadisin sa wato salihin hadisi ne. Malahu indi zambun, ba yi da wani zunubi a guri na. Ana ji ko in jiwa in ji Zahabi ya ce illa ma qad hashahu fi sira, sai abin da ya cika a cikin sirarsa, min al ashiya'il munkaratil munqadi'a, na daga wato abubuwa wanda suke munkarai yankakkun isnadi, wal ash'ar al makzuba, da waƙoƙi na ƙarya. Wa qala Ibn Ma'in, Ibn Ma'in ya ce siqatun, amintacce ne, wa laysa bi hujja, amma wa hujja ba ne ba. Wa qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce qadariyyun mu'taziliyun, ba qadari ne kuma sannan ba mu'tazili ne. Wa qala Sulaiman Taymi ya ce kazzabun, makarici ne. Wa qala Wahab, Wahab ya ce samitu Hisham bin Urwa yaqulu, na ji Hisham bin Urwa yana cewa kazzabun, makarici ne. Wa qala Wahab, Wahab ya ce sa'altu Malikan, na tambayi imami, an Ibn Ishaqa, daga Ibn Ishaqa sai magani, fattahama, sai tumce shi. To wannan kaga ashe tunda akwai wannan wanda yake abin tuhuma, ba zai kawo kenan. Illa ta biyu, annaha ruwayatun mursala, ruwaya ce mursala. Fa Salihu bin Kaisana, shi Salihu dan Kaisana, yusannafu, ana irga shi fi zumrati sigar tabi'ina, a cikin jerin ƙananan tabi'ai, limuqaranati da ayyimma bi Zuhri, saboda jagorori suna hada shi da Imamu Zuhri ne. Walam yudrik illa nazar yasira min sahaba, bai ga kowa daga cikin sahabbai ba sai yan kaɗan. Wani a'imma daga cikin ma jagorori, man shakkaka fi sama'ihi minhum, akwai wanda ya kokonta ma cewa samsam bai ji daga sahabbai ba. Wa ƙasar ruwayati, amma mafi yawan ruwayar Salihu dan Kaisana daga tabi'ai ne. Wala yu'rafu amman akhadha hadhihi al-qissa, ba san daga waye wannan isa ba. Fa yata waqafi fiya, saboda dole a yi tawaqqufi akan ta, wa tabqa ala irsali al mujib li dhafi laha, sai ta wanzu akan cewa hadisi ne mursali wanda ya zama wajabta wato rauni gare shi. Wa qad yaqulu qa'ilun, wani ya iya cewa innaka sahata hadisan mursalan, to ai kai mai magana ka inganta hadisi mursali fi muqaddimatil bas, a farkon wannan littafin na Raqau. Aqulu, sai mu ce masa zalika hadisun fit tarhibi, wannan hadisi ne na tsoratarwa kana zagi sabon manzon Allah. Wa hadha hadisun fil masalibi, wannan ko hadisi ne a cikin kore darajar sahabban manzon Allah. Fala yuqbal, ba za ka karɓa ba. Wa huna yajibu an yusta'mala madhhaban nuqat, a nan ya zama wajibi a yi riko da mazhabin naqidai fi raddil mursal, a cikin raddin hadisi mursal. An misal hadhihi ahadith, amsal misalin wannan hadisan. Qala Iraqi, Iraqi ya faɗa cikin alfiyarsa ya ce wa hatajja Malikun kadha Nu'manu wa tabi'uhu ma bihi wa danu wa raddahu jamaahirun nuqadi lil jahl bis saqid fil isnadi. Yace a wa hatajja Malikun, Imam Malik ya kafa hujja da hadisi mursal, kadha Nu'man, haka nan Nu'man shine Abu Hanifa, wa tabi'uhu ma bihi wa danu, da wayanda suka bi Maliku da Abu Hanifa kuma suka addinantu da biyayya gare su. Amma waraddahu jamahirun nuqadi, jamhurin naqidan malaman ilimin hadisi suka yi raddin hadisi mursali. Me yasa? Lil jahli bisaqidi fi isnadi, saboda ba san waye sarai a cikin isnadi ba. Wali annahu, kuma dan cewa qad yakuna alladhi hadath salihan, tayi wanda ya zantar da Salihu dan Kaisana min tabi'ina aw ghairil munsuqina, ko dai zamanto daga cikin tabi'ai wanda wajibi a bincike akan halayensu, ko a'a samsam ma ba amince da su ba. La'anna aksar ruwayatihi an tabi'ina, da yawan ruwayarsa daga tabi'ai ne. Wa ruwayatu an sahaba nadira, kuma ruwayarsa daga sahabbai ruwaya ce nadira ai kadan, kamar sarrafi zalikal Hafiz, irin yadda Ibn Hajar ya faɗa a cikin Tazibut Tazib. To warawal qissata aidan al-Baihaqi, Baihaqi ma ya rawaito wannan kisa da makaranta yanzu min tariqi Musa bin Uqba Daga tafarkin Musa dan Uqba an Sa'id bin Musayyib fa zakara wa aidan ruwayatun mursala. Wal khulasa, zance dai a taƙaice, anna qissata Hindin, cewa qissar Hindu ma'a kabid Hamza, tare da hanta sayyidina Hamza, la tasihu albattata, bata inganta ba kwata kwata. Walam tasbut, ba tabbata ba, min wajahin sahihin, ta fuska ingantacciya. Iz kullu al-akhbar al-warida fi zalika ma'lulatun da'ifa. Dukkan hadisan da suka zo a cikin wannan masu rauni ne, masu illa ne, kamar sababa, kamar yadda ya gabata. Kuma walau sallamna jadalan, da za a ce ma mun ma wato taslimi jadali, mu ce mun yadda ma ya inganta, wa qad azana Allah min zalika, gashi kuma Allah yake yi ma bai inganta ba. An gane ko? Fa inna naqulu, sai mu ce inna Hindan qad aslamat, Hindu ta musulunta, wa suna islamu hako eh a ko an sai da ce wa ahsanat islama in ma za a faɗa ka. An gane ko? Shine ta kyauta musulunta, amma kuma wa suna islamu zai zama shine zai zama yayi kyau. Saboda haka wannan ta'un din ba ta da mahalli a gurin. Wa suna islamu, musulunta kuma yayi kyau. An gane ko? Kama sabaka naqaluhu an Aisha radiyallahu anha, irin yadda tiratoshi ya gabatu daga Aisha, Allah ya kare da gare ta, inda shaykhaini, a wajen Bukhari da Muslim. Wal islamu, shi ko musulunci, ya jibbu ma qablahu, yana goge abin da ke bayansa, kamar yadda aka faɗa. Allah ya ce qul lil ladzina kafaru, a ga yawo kafirai, in yantahu, in sun bar kafircin, ya gufar lahum ma qad salaf, za a gafarta musu abin da ya wuce. Wa in yawudu faqad madha sunnatul awwalin. Wallahu a'lam, Allah ne masa. Wa mimma yuthbitu lana, abin da yake tabbatar mana, anna hadhihi alqissa, wato wannan kissa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yudik ru'yata Wahshiyu, annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya kallon Wahshi ba, liqatlihi Hamza. Ana ji ko? Lalla mu kallo abin da kyau. Can mun kawo dalili na nasi ko? Yanzu kuma wannan dalili na akali. An fahimta? Yawwa, dan ya zama an hada dalilai guda biyu. An sani cewa lokacin da Washi ya zo gaban manzon Allah bayan ya musulunta, hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari, manzon Allah ya ce Washi, Allah na son ka zama ka dan kauda kai, ka dan kauda jiki, ma'ana ka koma wani garin in daina ganin ka, saboda na ganka zan ta dan uwana Sayyidina Hamza. Washi ya bar gari. An fahimta? Idan misali Hindu, Allah ya dare ta, a ce ta ci wato hanta Sayyidina Hamza, da Allah da Washi da ikisan da wannan da ta farka ciki ta fito da hanta ta tauna, wanne ne zai fi munantuwa? Ai aikin ta ko? Kaga da yadda manzo Allah ya ce to Washi dan kauta in daina ganin ka, to da ita ma Hindu da manzo Allah ya mata mu'amala irin wannan, ko ma wanda ya fi wannan. Yayin da bai ba, sai tabbata wannan labarin kanzon ko yake ba ai ba kwata. Eh, a hankali kenan. Wanda ka gani to shine maka wayan ma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yudik ru'yata Wahshi li qatli Hamza, annabi bai iya kallon sa ba saboda abin da ya sayyidina Hamza. Wanda lama minu, annabi ne ma da gare shi an yi gayi wa wajahu anu, cewa ya nisanta da fuskar sa anu gabarin sa, kama fi riwayat al-Bukhari al-atiya, kamar yanzu a cikin riwayar ta Bukhari mai zuwa. Walau kanat Hindun akalat kabir Hamza, da a ce Hindu ta ci wannan hantar sayyidina Hamza, wa masalat bi hadha tafsir shani', ta yi masa wannan musula din, wannan mummunan musula, to fala yardan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yubayi'a, da manzon Allah ba zai yadda mata mubayi'a ba, duna an yi abbira an yi ziqihi minha, ba tare da annabi ya nuna mata cewa annabi ya kuntata daga abin ta yi ba, bi shakalin mutasawin, da irin yadda iwa wato sayyidina Washiyu. An gane ko? In lam yakun a'azam, in ma bai zama wannan shi yafi girma ba. Kuna ga za mu tsaya nan insha Allah, a karatun da bai kare ba, in Allah ya kai mu rana ishin sun ƙara sako, ko da ke dai za a dinga, kamar da aka faɗa cewar za a dinga yau idan Alhamis ta yi aka karatun Rakawul Aswab, to sati mai zuwa kuma sai mu karanta a wasu mutum Muhammadiyya min al-Qawasim al-Wahabiyya. Eh, insha Allah sai mu dawo kansa, amma shi ma mun dawo sai mun dan yi bita ya kaɗan, sannan sai mu ci gaba kuma da inda aka tsaya insha Allah. Eh, na'am. Eh, ma'ana annabi, ma'ana kamar ya ce kakki haka, sai abin da ya zama tuba yadda za a yi sai an yi. Misali kamar kada ka san mata idan aka ba su, aka saka musu al'amari kai tsaye, aka musu idlaki, to fa sai kawai shi kenan sun sami baitul mali kawai. Sai manzo Allah sai mata kaidi. Yawa ma'arufi shine yara za su ci abinci ko a ɗauko a ba su ya hana, Yawa yara za a yi musu tufafi lokacin tufafi yayi, a yi musu Hindu, eh. Yau wasu haka wannan shine bil ma'ruf, amma wadaƙa wannan ba yadda ba, sai shi ya ga dama zai iya yi wannan. Eh, idan ya tabbata, amma malamai ba su da wannan ikon, sai dai alƙali shi zai aiwatar da wannan. Amma dai wannan shine abin da shari'a ta faɗa. Shi kuma dama ai wannan ba misali ita mace ta zo ta yi karatu a gaban malami, malami ya karanta mata karatun, ta ji karatun, to ai istimalin ta kawai za ta yi. Amma bil ma'rufin nan da annabi ya faɗa, ta san in ta keta to kuma ana jiranta. Wannan shine kawai. Eh, Allah sa mu dace. Ka san wannan shine bambanci tsakanin fatawa. Wannan ya littafi na musamman ko Karrafi, bambanci tsakanin fatawa da hukunci. Yau hukunci daban, fatawa daban. Shi za ga alƙali wani lokacin ma aka hana shi ba da karatu. A to ai wata sai an zo ya an je kotu, ya ce to hukunci kaza ne, ce a alga to malam, ran nan mana karatu kai ka faɗa ka ce a littafi kaza, ni ɗin nan na ja baki ka fasara. To hukunci daban, fatawa daban. Kuma ana samun caccanjawa da wasu al'amura, shi sa ba a abin nan, wato bambanci tsakanin fatawa. Shi fatawa wato faɗar abin da Allah ya saukar ne, shi ko hukunci lazimtawa ne, ma'ana can hukuncin Allah ne ba tare da lazimtawa ba, fatawa kenan. Ita ko hukunci, to hukuncin Allah ne tare da lazimtawa. Yawa, saboda haka shi kuma wannan ina da wato wasu al'amura, akwai abin da za a gan shi, wato kai in ka gan shi sai ka ce kamar an yi son zuciya a gurin, ba kusan zuciya ba ne ba. Alƙali an bashi wata miza ba irin taka ba, ina fatan gani. Shi yasa ba a buga misali da irin wannan. Yanzu ba alƙali zai zo wucewa bai ga wani ya sharara wani mari a gabansa, wataƙila ma shi zai zo ya riƙe ya hana wancan. Idan wannan wanda aka mara ya zo kotu ya ce alƙali na kawo ƙara, me ya faru? Ce wallahi wani ne mare ni ɗazu. Sai alƙali to je ka shaida. Sai ce a habaran ka daɗe ɗazu ba a gaban ka kai ka barke hannunsa ba lokacin. Kaga ai shi so yake alƙali saboda tunda ya riga ya sani. To bai san ba wai sanin alƙali yake buƙata ba, a'a shaida ce sai an yi ta. Yanzu kaga idan ya ce ba zai hukunci ba, sai ɗauka alƙalin nan azalimi ne, ba ku zalunci ba, bai zalunci ba. Sai ce je ka nemo shaida. Wataƙila ce to wannan haɗa baki ku da alƙalin da wanda ya zalunce ni, amma ba haka ba ne ba. Shi sa dole kaga shi hankalinsa ya bashi haka. Shi ko idan an samu wanda zai lallashi sai ce kaga ba shi tafi wani alƙalin kai ƙara, ni sai in zo in zama ni ma da ni a cikin shaidu, tunda na ga lokacin da abin ya faru ni ne ma ne ga shi. To wannan shine ka'ida. Eh, kaga yanzu misali mu kalli harkar auratayyar mu ta yau, za mu ga akwai a mutanen baya sadaki kawai aka sani, ba san kayan lefe ba ko? Amma yanzu ba ana yin ɗaurin aure da iya sadaki, ai dole sai da kayan lefe ko? To amma yanzu idan aka zo yin kul'i da wanne za a yi? Shin da kayan lefe za a yi ko da sadaki za a yi? Sadaki dai yanzu gashi nan bai wuce ₦30,000 ba ko? Za a zo ɗaurin aure a ce to ga sadaki 30,000 ko 50 gashi ya bayar, amma fa ya je ya kashe wajen 200,000 a kayan lefe, ina fatan gane, ko sama da haka ma a kayan lefe. Amma nan ya zo ya ba da 30,000 shine sadaki. To idan an zo yin wuli ana cewa a ba da sadaki shikenan sun rabu. To yanzu idan aka ce 30,000 zai bayar, ba a zalunce shi ba, musamman idan ita ce ta zamanto ta da ƙayar baya har aka zo aka nemi sadakin nan, ai aka ce sai an ba da wato hul'i, aka ce to ibar 30,000, an zalunci miji, an gane ko? To amma shi alƙali shi zai auna a wannan lokacin, tunda akwai damar da aka ba alƙali ta nan wajen. Alƙali sai ya duba shin cutar wannan daga wajen miji ne ko daga wajen mata ne? Idan daga wajen miji ne, an fahimta, sai alƙali ce to nawa ka bayar kai sadaki da shi, tunda ka ce sai an biya ka za ku rabu, nawa ka bayar? Eh, na biya sadaki 30,000, na biya kayan lefe. Sai alƙali ce na romu mu 30 muka sani shine sadaki, ba shi 30 sa kai bai shi. Alƙali sai wannan. Idan kuma ka duba ga a zaluncin daga wajen matan ne, sai alƙali ce to ke zo nawa ibiya ki da zai aure ki? Ai 30,000. Ce kawai 30 ya bayar, bai ba da wani abu ba. Ce a ai ya ba da, in ya zo zance kan nan ba da yan 2,000, yan 1,000. A wannan ba ita muke magana ba, wannan kyauta ce, ba ma lissafin wannan. Banda wannan 30 din ba wani abu da ya bayar. Ya ce ranka zai na ba da kayan lefe ya kai 100,000 kaza. Ce to ki haɗo maka kayan lefe ki zama da shi, a haɗa ma baki da. Eh, to kaga ai alƙali shi aka ba wannan damar, an fahimta ko? Duk zai kalli ko daga ina zalunci yake kuma ya maganin al'amarin.
Yawwa, to saboda haka shi sa wato bambancin hukunci da kuma fatawa kenan. Yawa, Karrafi ya littafi na musamman akan wannan matsalar. Allah ya sa mu dace. Amin, insha Allah, amin.